Haka yake alarama. Daraballahu masa ita ce tambaya ta 67, ita muka gama yanzu ko? To yanzu mu tafi tambaya ta nawa?
Da 68.
Yawa, mu tafi tambaya ta 68.
Ƙwarai ko.
Shine was'alhum anil qaryati allati
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر.
Ya isa. Daga cikin tambayoyin shin nan sai ya ce to yanzu was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri. Ya ce to wannan alƙarya wanda mutanen garin nan suke zaune kusa, waɗanda aka jarabta ɗin nan, ashabu sabti.
Yanzu a duna fi
Yau waɗanda suka yi ƙetare iyaka ranar Asabar. Ya ce to yanzu wannan alƙarya tana ina cikin Ƙur'ani, ina sunanta? Kun dai fahimci yanzu tambayai ba magana tambaya ce ta wani abu na ibada ba, ana tambaya ne yanzu ta sunan garuruwa. Sai Allah ya ce maka to tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
To a nan ga wani abu cikin Bukhari, bari in gaya maka duk cikin Bukhari da Muslim kuma akwai irin waɗannan maganganu wanda a faɗi sunan wata alƙarya ko a faɗi wata alƙarya ba a faɗi asalin sunanta ba, ko kuma a zo a faɗi wani mutum kawai a ce wani mutum yayi kaza ba a faɗi sunan shi ba. Duk akwai cikin hadisi. Bari in kawo ma kaɗan daga cikin hadisi na Bukhari. Hadisi, je ka duba Sahihul Bukhari al-Mujalladul Awwal, hadisi na 90 daidai a cikin Bukhari. Kawai cewa akai an Abi Mas'ud al-Ansari qala, yace qala rajulun ya Rasulallah la akadu udriku salata mimma yudawwilu bina fulanun. Sai aka ce qala rajulun, wani mutum ya ce, ya ce da kyal nike samun sallah mimma yudawwilu bina fulanun, saboda wane yana tsawaita mana sallah. Kawai sai aka ce wane, bai wani sunan shi ba. Kuma qala rajulun ce aka yi, wani mutum ya ce. Har hadisai suka ƙare ba a faɗi sunan mutumin a ce wane ne aka faɗi sunan. Kawai ce aka yi qala rajulun, wani mutum ya ce da kyal nake samun bin jam'i saboda yadda wane yake tsawaita mana wajen karatun sallah. To ya kamata nan ma sai ka tambayi Bukhari ka ce sai Bukhari ya faɗi wani suna ne.
Ƙwarai ko.
Amma shi Bukhari ka san da yake ɗan gata ne, shi ba zai maka laifi ba, sai Qur'ani. Yanzu wannan mutumin har Bukhari ya kare bai faɗi sunan shi ba.
Ƙwarai ko.
Shi ma fulanun ɗin da aka ce wani ɗin ba a faɗi sunan shi ba, ƙala rajulun, wani mutum ya ce, shi ma ba a faɗi sunan ba. Da haka kenan sanin sunan garuruwa bai daga cikin abin da za a ce dole sai ka san wannan suna. Wani suna da bai zo cikin Qur'ani ba a ce sai ka san shi ka je aljanna, a cikin sunan garuruwa babu.
Gaskiya ne.
Mu je tambaya ta 60.